Koyarwar da muka samu a cikin wannan wata mai albarka da kuma wato ibadoji da muka yi, karatun Ƙur'ani, hailala, salatin Annabi, addu'o'i da zuwa gun tafsirai, mun fahimci abubuwa da yawa. Musamman dai mun fahimci mahimmancin wato ciyarwa, mun fahimci mahimmancin wato yafewa juna, kuma mun fahimci mahimmancin a haɗu don a gudu tare a tsira tare. So muna fata abin da muka koya a wannan wata zai shiga zukatanmu kuma ya zame mana ginshiƙi wajen wato yadda rayuwarmu za ta ci gaba har zuwa ƙarshe. Saboda jama'a da lahirin al'ummar Bauchi North, wanda ya haɗa da masarautar Katagum da masarautar Jama'are, muna taya kanmu murna cewa Allah ya kawo ƙarshen wannan azumi da muka yi yau, kuma gashi muna tsammanin sallah ko gobe ko jibi cikin ikon Allah. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sa muka kawo wannan ƙarshen azumi lafiya. Ayyukan da muka yi na alkhairi, Allah ya karɓa mana. Dukkan kurakuranmu, muna addu'a Allah ya sa muna cikin waɗanda aka ‘yanta. Muna ƙara yau taya mutane murna saboda an zo an yi azumi, duk da cewa an yi shi cikin tsanani, to amma Allah cikin ikonsa dai gashi mun fito lafiya. To muna godiya ga Allah. Muna godiya ta musamman ga mai girma gwamnan Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, saboda irin ƙoƙarin da ya yi a cikin wannan lokaci da kuma ma dukkan su lokuta da suke muke tare da su wajen ganin cewa al'umma sun yi wannan azumi cikin walwala. Abu ne mawuyaci a ce za a yi wa kowa, amma mun gani irin abin da ya yi. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Muna ƙara godiya wa sarakunanmu, musamman Sarkin Katagum, Mai Martaba Alhaji Umar Faruk na biyu, wanda mun san irin jajircewar da yake yi wajen ganin an samu zaman lafiya a ƙasa da tsaro da kuma walwalar al'umma. Muna masa addu'a, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya zaunar da shi daidai akan karagar mulkinsa, Allah kuma ya tabbatar masa da alkhairi. Mai girma kuma mai martaba Sarkin Jama'are, muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya tabbatar da shi daidai akan karagar mulkinsa, kuma abubuwan da yake yi na jajircewa wajen kawo zaman lafiya, daidaito da fahimtar juna a tsakanin al'umma, Allah ya ba shi lada, Allah ya ɗora masa a mizani. Kira kawai da muke ga al'umma shine a ƙara addu'a. Yadda muka samu zaman lafiya a ƙasar Katagum da Jama'are, Allah ya dawwamar mana da ita. Allah ya kawo mana tattalin arzikinmu ya sake buɗewa ya bunƙasa. Mu wakilai da aka tura mu don mu je mu wakilci al'ummarmu a majalisu na tarayya da na dattawa da ma na da kuma na jiha. Kamar yadda kuka sani, muna yin iya ƙoƙarinmu kuma za mu ci gaba da yin iya ƙoƙarinmu. Aikin yana da wahala. To, kamar yadda muka faɗa a wata hira da na yi kafin azumi, na yi wa mutane alƙawari cewa in Allah ya yarda mun yi wani tanadi na 'yan kayan shan ruwa da za mu bai wa mutane, kuma gwargwado mun yi, mun tanadar kuma mun bayar. Mun yi ƙoƙari mun kafa wani tsari wanda za mu muka ga cewa don mu tabbatar da cewa kayan ya isa inda ya kamata ya isa. To, Kamar yadda aka sani, yi wa kowa sai Allah. To amma dai gwargwado mun yi iya ƙoƙarin mu, kuma muna ga cewa kayan ya isa gwargwadon isassa, sai dai abin da ba za a rasa ba. Muna gode wa waɗanda suka yi wannan aiki gaba ɗayansu, tun daga kan shugaban wato kwamitin zartarwa na Kacalla, wato Inuwa Mosha, zuwa irin su Sani Jumba, zuwa su SLA ina da suka tabbatar da cewa, Musa Baba da suka tabbatar da cewa ayyukan nan ya yiwu, zuwa dukkan waɗanda suke supporting ɗin wannan tsarin. Muna musu godiya, Allah ya saka da alheri. Kuma muna tabbatarwa da al'umma cewa ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Duk lokacin da buƙata ta taso irin wannan, za mu iya ƙoƙarinmu.